Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun daren ranar da Mira ta yi masa wulaƙanci ya sha alwashin sai ya ba ta mamaki. A washegarin ranar yana zuwa ofis, Salma ta shigo lokacin ta ci kwalliya sosai, kayan jikinta sun kama ta. Tana zuwa ta durƙusa masa tana sanar masa an takura mata a gida, ya taimaka ya aure ta kafin su aurar da ita ga wanda ba ta so. A lokacin kallo ya mata na tsanaki ya fahimci tabbas ta kusa cika da irin matar da yake so, domin ba zai yi wa kansa ƙarya ba, Mira ta fi ta kyau da kyakkyawan diri nesa ba kusa ba. A taƙaice dai Mira ita ce irin zaɓin ransa da yake nema dare da rana. Shi ya sa ranar farko da ya ganta naked ya birkice ya kuma susuce, domin bai taɓa zaton haka halittarta take ba. Ashe kallon kitse yake yi wa rogo. Duk yadda ya so ya lashi zumarta, ita kuma ta ƙi bari. Ko da ya gama kallon ita Salman sai ya ji a ransa wannan dama ce da zai fahimtar da Mira cewa ba ita kaɗai ba ce mace. Shi ya sa ba tare da ɓata lokaci ba ya amince da tayinta. A nan ta sanar masa idan babu damuwa bikin nan da sati 2. Da taimakon abban su Sadiq, duk da sun yi mamakin ƙarin auren nasa, sai dai ba su ce komai ba domin ba su san dalilinsa ba. Ya sa aka kai kuɗin aure da kayan lefe akwati 12. Wannan hajiyan su Sadiq ta haɗa su. Ta so yin na faɗar kishiya wato Mira, ya ce ba sai ta siyo ba, don ya riga ya kai mata. A taƙaice dai kafin sati 2 har an kai komai na biki. Biki aka shirya ba na wasa ba har kawo yau da ya rage 3 days a ɗaura auren. Numfashi Dr. Umar ya ja bayan ya gama duk wannan tunanin, ya miƙe zaune jin kiran sallar da ake. Ya sa shi shigewa toilet don yin alwala. A can ɓangaren Saratu kuwa ta sha mamaki ƙwarai da ta ga har izuwa yau Dr. Umar bai dawo da Abba ba. Abin ya ba ta haushi matuƙa, ta fara tunanin ko dai aikin da take masa yanzu baya aiki ne a kansa. Tana zaune ta ɗauko wayarta da ke ringing ita kaɗai a tsakar gida. Ganin mai kiran ne ya sa gabanta ya faɗi, da sauri ta ɗauki kiran. Tana karawa a kunne daga ɗayan ɓarin Nas ce ta fara magana. Cikin masifa ta ce, "Tsabar wulaƙanci Saratu, ki kawo ajiyar yarinya ba za ki dinga turo kuɗi a kan kari ba." Saratu ta ce, "Haba Nas, kin sani sarai ba fa a daɗe da bikin babban ɗana ba, ya kike tsammanin za a samu kuɗi a wajena?" Tsaki sosai Nas ta ja kafin ta ce, "Saboda ke sokuwa ce shi yasa har yanzu kin kasa taɓuka komai a kan ɗan naki. Tsawon lokacin nan me kike jira da baki samo wa kanki ‘yanci ba?" Ɗan nisawa Saratu ta yi ta ce, "Duk kaina ya ƙulle ne, na rasa yadda zan yi da mutanen nan." Nas ta ce, "Tunda an aika mutane ba su yi aiki ba, sai a koma wajen boka ya tura musu baƙaƙen aljanu duk su watse." Da murna Saratu ta ce, "Kai amma na gode Nas, gaskiya kin kawo shawara. Zan zo gidan naki anjima." Kashe wayar Nas ta yi tana jin takaici a ranta. Yayin da Saratu ta sake bin wayar da kallo, nan ta fara dubo lambar Dr. Umar. Yana tare da Abba kiran nata ya shigo, sam bai lura da wanda ya yi kiran ba, kawai ya ɗaga haɗi da karawa a kunne. Bayan ya yi sallama, saukar muryarta cikin masifa ya ji ta ce, "Kai Maru, ka fita idona na rufe tun kafin na saɓa maka." Cikin hanzari Dr. Umar ya cire wayar tasa a kunne saboda yadda ya ji tana neman fasa masa dodon kunne. Hakan ya sa Abba da ke zaune ya kafe shi da ido yana kallo. Mayar da wayar ya ce, "Barka da safiya Umma, kin tashi lafiya?" Rai ɓace ta ce, "Da ban tashi lafiya ba za ka ji muryata ne? Ka san Allah idan baka turo wannan tsohon naka ba zan ɗaga maka nono." Cikin matuƙar tashin hankali Dr. Umar ya ce, "Ki yi haƙuri Umma, zai zo." Tsaki ta ja kafin ta ce, "Wannan kuma ruwanka." Ta ƙarasa maganar tana kashe wayar. Saukar da wayar Dr. Umar ya yi a hankali yana jin takaicin abin da ya kasance tsakaninsa da Umma. Bai san me yasa zuciyarsa ke ƙoƙarin yi mata musu ba, sai dai wata zuciyar na danne shi. Saboda a ganin shi mahaifiyarsa ce, dole ya lallaɓa a rabu lafiya.
Har yanzu Abba shi yake kallo yana jiran ƙarin bayani don ya fahimci da Umma suke magana. Dr. Umar ganin haka ya sa ya nutsu don fahimtar da Abba abin da ta ce. Shiru Abba yana sauraron sa har ya gama. Gani ya Abba ya yi murmushi. Hakan ya sa ya zuba masa ido da mamaki. Ba komai ya sa Abba murmushin ba, sai tsabar baƙin ciki da takaici. Ba wai baya son komawa gidansa ba ne, shi ɗin ma zai so hakan tunda zama a gidan yara sai dole. To amma yadda Saratu ke nuna ikonta akan Dr. Umar shi ke ba shi haushi sosai, ransa yana ɓaci a duk lokacin da ya ga tana cin mutunci da zarafin Dr. Umar. Kullum dare da rana ba shi da wani abin fata sama da fatan samun sauƙin bakinsa, ya samu ya furzar da abin da ke ransa. Dr. Umar ne ya dafa masa hannu ganin shirin nasu ya yi yawa. Hakan ya sa Abba ya girgiza kai alamar ya amince. Dama kuwa ana gobe ɗaurin auren Dr. Umar ne da Salma. Mira na ɗaki tana harhaɗa kayanta haɗi da tunanin irin shagalin event ɗin da ake yi 2 days daga shigar da Dr. Umar ya yi zuwa yadda yake washe baki. Hakan yake ƙara tabbatar mata da cewa lallai Dr. Umar ba zai taɓa son ta ba tun daga shi tsawon lokacin nan bai nuna hakan ba. A ranta ta yanke shawarar barin gidansa shi ne mafi soyuwa a gare ta, don ba ta shirya zaman kishi da matar da yake matuƙar so ba. Tana ƙoƙarin zuge zip ɗin trolley ɗinta ta ji an turo ƙofa. Maimakon ta ji an yi sallama, sai ta ji an shigo ana waya. Dr. Umar ne yake wayar ƙarya a gabanta daidai sanda ya shigo yake furta, "Yes, my baby." Sai ya ɗan yi murmushi kuma can ya ce, "Cannot wait to see you tomorrow." Sai da ya ɗan sake ba da minute yana murmushi sosai kafin ya ce, "I love you so much." Ya aika kiss mai sauti kafin ya sauke wayar a kunnensa. Mira duk na jinsa bata ɗago kanta ba. Sai ma ƙoƙarin zuge zip ɗin da take ta kasa, ba wai zip ɗin ya ƙi tafiya ba ne ko ta ja shi. No, kawai hannunta ke rawa, tana jin bugawar ƙirjinta na ƙaruwa sosai. Yana tsaye jikin ƙofa yana ƙarewa ɗakin kallo haɗi da taɓe baki, kafin ya dire kallon nasa kan trolley ɗinta. Haka kawai ya ji ƙirjinsa ya yi wata irin bugawa da ƙarfi. Har yana dafa ƙirjin nasa ba tare da ya shirya ba. Bakinsa ya ƙwace wajen furta, "Me yasa kika zuba kaya a akwati?" Mira da ke duƙe ta yi masa banza ba ta kula shi ba, zuwa yanzu nutsuwa da ta rasa ɗazun ta dawo mata. Ta yi nasarar tsayar da ƙwallar da ta taso mata, hakan ya sa ta samu ci gaba da jan zip ɗinta. Matsawa ya gabanta yana janye hannunsa daga nata ya ce, "Wai ke ba magana nake miki ba?" Sai a lokacin ta ɗago dara-daran idonta ta kafe shi da su, hakan ya ba shi damar zube nasa idon a nata. Bai san me yasa ba a duk lokacin da ta kalle shi yana rasa kuzari da jiji da kansa. Hakan ke jawo duk lokacin da idonsu ya haɗu da na juna baya iya janye shi, sai dai ya yi ta kallon ƙwayar idonta. Hakan yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ɗaukar hankalinsa da ita. Sai dai har yanzu bai fahimci hakan a kansa ba. Mira ce ta yi nasarar janye nata idon haɗi da fuske hannunta ta ce, Idan na zuba kaya a trolley na, meye matsalar?" Ta ƙarasa maganar tana wurga shi da harara. Ɗan cije lips ɗinsa ya ja baya. Yana riƙe ɗayan hannunsa a ƙugu yayin da ɗayan ya ɗora shi a kansa. Yana shafa lallausan gashin kan ya ce, "I'm your husband. Dole na ji me za ki yi." "Oh, really?" Mira ta furta hakan tana ware idonta ta ce, "So, har ka manta da ka ce na fara haɗa kayana zaman gida ko aikatau?" Ta ƙarasa maganar tana kafe shi da ido sosai. Saurin kawar da nasa idon ya yana kallon gefe ya ce, "You are right. Before then, Abba zai tafi tomorrow morning." Ya ƙarasa magana yana juyowa ya kalle ta. Hankalin Mira ne ya tashi matuƙa, gaba ɗaya ta rikice ta ce, "But why? Shi kaɗai za ka maida gidan? To wa zai kula da shi?" Yadda ta ruɗe ɗin ya sa shi dole sai da ya kafe ta da ido. Yana jin wani irin abu na taso masa a can ƙasan zuciyarsa, wanda a iya tunaninsa bai taɓa jin wannan abun akan kowace ‘ya mace ba. Matsowa ya a hankali ya riƙo hannunta, ƙoƙarin fuske hannun nata tai tana faɗin, "Look ya Umar. Na damu akan Abba ne, ba wai don ina neman gurin zama a gidan nan ba." Ta ƙarasa maganar tana jan hannunta sosai ta kasa cirewa. Ƙarshe ma sai ji ta yi ya ja ta jikinsa. Ta faɗa, nan ya baya da su suka zube kan gado. Juyawa ya yi ta koma ƙasansa. Mira na jin haka ta dinga mutsu-mutsu tana son ƙwace kanta. Ya sakar mata nauyinsa haɗi. Yana ƙarewa ƙwayar idanunta da ke fusgar zuciyarsa kallo, a kasalance ya ce, Kina fakewa da Abba. An ce miki ban san nufinki ba ne? Mira da hawaye suka fara tarar mata, hakan ya sa idon nata ya ƙara sheƙi da kyau, ta ce, "Wannan tunaninka ne, domin yadda ni ban kasance cikin irin matan da kake so ba, haka zalika kai ma baka cikin tsarin mazan da nake." Bata ida maganar da take ba ta ji shi. Dr. Umar ya yi hakan yana jin haushin furta masa kalaman da take yanzu, wani irin kishi ne ya kama shi. Yana dawowa gefen gado ya zauna yana goge sumar kansa da ƙaramin towel. Gaba ɗaya abubuwan da yake yi cikin kasala yake yin su, don jin mararsa yake tana ƙullewa saboda tsokano ta da ya yi. Yana cikin saka kayansa kuwa kiran Salma ya shigo masa. Ganin ita ce ke kira ya ja tsaki bai ɗaga wayar ba. Shi fa abin da ke ba shi haushi da ita yawan damunsa da take. A rana sai ta kira shi sama da biyar, a ciki bai fiye ɗaga ɗaya ba. Duk wannan shagalin da ake, idan aka tattara bai fi sau uku ya kira ta ba. Shi ɗin ma don ya zama dole ne. Haka ya ƙaraci ringing ɗinsa ya daina, ƙarshe ma kashe wayar ya bayan ya sa kaya ya yi nufin zuwa kicin. Ko zai samu lemon tsami ya daidaita kansa kafin Salma ta zo gobe. Yana zuwa kuwa ya rashin sa'a babu, sai dai bai damu ba, zai jure zuwa goben, tun magarib zai sa a kawo ta. Washegarin ranar da ta kasance ɗaurin aure, Dr. Umar ya sha farar shadda 'yar ubansu wacce ta jiƙu da naira. Ya fito daga samansa saboda Dr. Sadiq da ke ta kiransa a waya ya zo su wuce, don har lokaci ma ya kusa. Ya fara saukowa a hankali yana gyara agogon hannunsa, ba kowa a falo. Maimakon ya wuce sai kuma ya samu kansa da wucewa ɗakin Mira. Tana zaune gaban madubi, jan-baki a hannunta tana gogawa. Kallon bayanta ya yana mamakin yadda take da doguwar suma har kwankwaso sai ka ce jinin Indiyawa. Mira da ke zaune ganin bai yi magana ba ta miƙe a hankali tana takowa gabansa. Dr. Umar da ke tsaye saura kaɗan wayar da ke hannunsa ta faɗi saboda firgicin shigar da Mira ta yi. Saboda ba wani kaya a jikinta. Tana masa catwalk har ta isa gabansa. Kusan suman tsaye ne ya sake riskarsa. Daidai lokacin da ta ƙaraso gabansa ya ji ta ce, "Kana da sauran abin da za ka faɗa ne? Because kafin ka dawo zan bar maka gidan." Ta ƙarasa maganar tana matsawa gabansa sosai, ta ɗan yi ɗigingire. Tana gyara masa zaman hular kansa. A ruɗe ya riƙo hannunta. Bakinsa na rawa ya ce, "No Mira, ban baki izinin fitar min a gida ba." Kallon shi ta yi da mamaki yadda ta ga ya ruɗe, shi kuma da ya fahimci kallon da take masa, ya saurin kawar da kansa yana mai kallon ta. Ya ce, "Ba wai ina hana ki tafiya ba ne, ina ƙoƙarin na fahimtar da ke yadda mutane za su yi wa tafiyar taki kallo. A ranar da ake ƙara miki kishiya ke kuma kin bar gidan, wannan abun kunya ne a gare ki." Ya ƙarasa maganar yana cize lips saboda yadda ya ji ƙafafun shi na rawa, gaba ɗaya shigarta ba ƙaramin tayar masa da hankali ya ba. Cire hannunsa daga nata ta yi tana ɗora shi saman ƙirjin shi daidai tana shafa wajen kamar mai wasa. Ta kafe shi da ido tana murmushi, a hankali ta ce, "Idan wannan ne ba ka da matsala, zan ji da shi." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin juyawa. Bata ida juyawar ba kuwa ya jawo ta jikinsa ta faɗa bisa faffaɗan ƙirjinsa. Sauke ajiyar zuciya suka yi dukkaninsu a tare. Kafin ya yi ƙasa da kansa. Yana ƙoƙarin zame babbar rigarsa wayarsa ta yi ƙara. Ta ƙara yin ringing a karo na ba adadi. Zaro wayar ya a zuciye zai kashe, ya ga Abban Sadiq ne. Take hankalinsa ya fara dawowa jikinsa, nan ya tuna da abin da ke gabansa. Gaba ɗaya ya so ya manta ɗaurin aurensa da Salma. Cikin hanzari ya miƙe tsaye yana gyara hular kansa da ta faɗi ƙasa. Haɗi da kallon gaban rigarsa da ya yamutse. So ya ya koma ɗaki ya canza kayansa ya ga kiran Sadiq yana shigowa. Hakan ya sa kawai ya fasa ya waje da sauri. Har ya sa ƙafarsa ɗaya zai fice sai kuma ya juyo yana kallon Mira da ta dafe goshinta har yanzu tana kwance. Haɗiyar wani zazzafan yawu ya so yake ya ce mata kada ta tafi, sai kuma ya kasa faɗin hakan.
Ya wuce yana ƙara waiwayenta, a haka ya bar falon gaba ɗaya. Yana zuwa ya tarar da Dr. Sadiq ne kawai a motar, da sauri ya ƙarasa. Yana buɗe gaban mota ya ce, "I'm sorry Sadiq, na rasa inda na jefa duka links ɗina ne, shi ya sa ka ga na daɗe." Kallonsa sosai Dr. Sadiq ya yi, sai kuma ya yi murmushi yana ƙoƙarin tada mota. Juyowa Dr. Umar yana kallonsa ya ce, Me ya baka dariya kake murmushi?" Ya faɗa hakan yana haɗa fuska sosai don kar ma ya gano shi. Taɓe baki yana girgiza kai ya ce, "Ban taɓa zaton links yana iya zama a kumatu ba ne sai yau." Da sauri Dr. Umar ya ce, "Me kake nufi?" Juyo da mirror ɗin gaban mota Dr. Sadiq ya yi yana nuna masa kumatun nasa. Nan ya ga shatin jan bakin Mira ya fito ɗoɗar. Abinka da farin mutum, tsame da ransa gaba ɗaya kunya ta kama shi. Hakan ya sa ya juyar da kansa yana goge wajen da handkerchief ɗinsa. Nan ya sake ɓata rai sosai tamkar wanda aka yi wa laifi. Ganin haka Dr. Sadiq ya sha dariyarsa a ciki-ciki shi kaɗai. A haka suka ƙarasa wajen ɗaurin aure, dama su ake jira don Abba ma tuni suka wuce da Abban Sadiq. Suna zuwa aka ci gaba da gabatar da komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.